Sai ga wata kyakkyawan mata, gashinta ya sauka har ƙasa, an rufe bayanta. Matar Uriya ne. Sai fa ya ji shi fa gaskiya yana son wannan matar. Ana ji da kyau? Nan na ɗaya fa. Sai kissa da yawa. Ala ayi hal, akan wannan matan ne.
Na'am.
Sai ya ɗaga ta, sai ya aure ta. Shi ne sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu da Mika'ilu.
Na'am.
Suka zo a sigan mutane guda biyu, ya ce wa Uriya ya sake ta.
Na'am.
Kaga aka samu wannan jarabta. Wannan Annabi Dawudu ne ake magana shi fa.
Na'am.
Ya ce ma Uriya ya sake ta. To a ƙarshe dai har abin da ya zo ya faru ya faru. Wasu suka ce ya aure ta, ita ce ma mahaifiyar Annabi Suleiman a wani kissar. To yadda kissan ya zo da yadda aka zo da shi, don an kawo ta tun daga Barka, wani ƙasa aka ɗauko ta, aka ɗauko shi. Wasu suka ce a zuciyarsa ne ya ji yana sha'awar ta, sai ci ya zai yi aure ta, kai da ma na Uriya ya mutu fassa shahada. Ya ce da ba a ce Uriya ya mutu ko ne shahada. To a ƙarshe wasu suka ce Uriya ko mutuwa ne ya aure ta. To shi yasa waya tarihi, amma wannan sansanar na ƙarshe cewa a da ya gabata ita ce matar Uriya aka gwada masa, ba wai wannan gidan shi na cikin gidan ba ne. Kwana wannan kawai hango ta aka yi, an ɗauko ta daga wani wuri da aka nuna masa kawai. Da ba ba masa alƙawari za a jarabce shi ba. Menene Allah baya yi? Saboda Allah kan Isra'i da Miraji an ɗauko Kudus an ije masa a gabansa, to kawai sai ya hangi matar. Kawai da ya ganta ba wai tana gidan maƙotansa ba ne, kawai ya hangi wata mata ne. To garin bincike ne har abin ya kai ga haka. Ya ce ai ko lallai wannan mata sai abin da zai faru za faru. To shi ke da malam shi ne Allah ya ce cewa ai kaga Annabi Dawudu me ya ce?
نعم، والذي نص الله عليه قوله وظن داود فتناه.
Yawwa, kaga a nan Da su mala'ikun biyu suka fita, wanda suka ce inna haza akhi lahu tis'un wa tis'una na'jatan wa liya na'jatun wahida, da suka fita zanna Dawud sai ya gane, ba wai zanna mai ma'anar zanna ba ne nan, zanna mai ma'anar alima ne.
Na'am.
In ji Larabawa, zanna mai ma'anar alima. Sai zanna Dawudu sai ya gane annama fatannahu, mun jarabce shi. Da ya gane Allah ya jarabce shi ne, mai yayi bayan Allah ne harra raki'a, sai ya sujjada. Kaga wannan ya nuna cewa ya gane ashe shi ne mai mata 99 yake so ya karɓi na Uriya. Ala ayi halin, abin da zan tabbatar ba an yi haka, ba wai ba a yi ba ne. Wancan kissa ya aka yi cewa sun nema da Uriya, Uriya ya aura. Suna cikin nema da ya ce ma Uriya da Allah ya barta, a lokacin yana da mata da 99. To wa'in duka ɗayansu shi ne sahihi. Cewa an ce za a jarabce shi zai gani shi ne ke da rauni. Bari in ƙara shi ɗan guntun da wasu suke ƙosa za su so su. Wato da ya ce ga ma Uriya ya mutu ya aure ta. To Uriya na can Barka, sai ya aika ma wani mutum, ana ce masa Ayuba Sani, yau Ayuba Sani, sai ya aika masa a Barka. Suna da wani ƙa'ida, in shi yana ƙarƙashin mulkin Dawudu ne, to in ana so a zo da mutum a jarabta shi ya yi wani abu a wajen a ƙasa, sai a ce a sawo mutumin a akwati a kawo shi. In aka kawo shi, in ya yi laifi ne, to ba za a buɗe shi ba sai Allah ya yi wahayi cewa a buɗe shi in ya yi laifi ne. In ko sarki na neman shi ne kawai sai ya ce a turo wani. To da aka je aka gaya wa sarkin, sarkin an ci ya ce a turo mashi Uriya, sai aka sa shi a akwati. Da aka zo da shi, abin da aka so sai bai yi ba, ya sha, aka buɗe shi, aka mai da shi. Sai Annabi Dawud ya ce ka sake turo shi. Wannan shine kisar da malamai suke cewa da malam ya ce mana, wa amma qissatu Dawud alayhi salam fala yajibu an yultafata ila ma sadarahu fihi al-ahbariyuna. Wannan kisar kenan. Yace bai kamata ba a saurari wannan labarin. To shi ne wannan ɗin mai raunin kenan a cikin wancan an ban da yau. Yace abin da masu labari suka ciro bai kamata ba a saurari maganar ba. Ban ai an ce Sayyidina Ali da aka karanta kissa, don ka san ba wani kuka karo ba, da aka karanta kissa ya ce da na kama wanda ya rubuta wannan kissar zan mai bulala 160. Wanda ya yi wani ƙazafi bulala nawa ake mishi? Eh, ban ji ba, ba su ji ba. 80.